وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Lahadi, yammacin 4 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1444, wanda ya daidai da 26 ga watan uku, shekarar miladiya ta 2023. Wannan shine darasi na 358 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan makaranta ta Darul Hadith Salafiya, makarantar da Sheikh Abu Abdurrahmani, wanda aka fi sani da Albani Zaria, ya assasa ta don kira zuwa ga Alƙur'ani da Sunna a bisa tafarkin salaf, Annabi da sahabbai. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta musu. A ajiya mun kwana a ƙarshen aya ta 4 a cikin Suratul Ma'ida. Kafin mu ci gaba, akwai tambayoyi da 'yan uwa suka rubuto. Za mu shigar da tambayoyin da suka samu. Mai tambaya ta farko, bayan sallama da addu'a ta fatan alkhairi, ya ce tambaya ta a nan shine, ina son malam yi min ƙarin bayani akan al'asbat. Wai shin su ɗin ‘ya'yan wani annabi ne, kuma annabawa ne ko ba annabawa ba ne? To, al'asbat jikoki ne na annabin Allah, Annabi Yaqub alaihi salam. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara tsira da aminci gare shi. Wato ba ‘ya'yan Annabi Yaqub ba ne kai tsaye, jikokinsa ne. Wanda dilalar kalmar a Larabci dama al'asbat jam'i ne na sibtu. Sibtu kuma wato shine ɗan ɗa ko ɗan da ɗanka ya haifa. To jam'in su su ne al'asbat. Annabawa ne daga cikin jikokin gidan Annabi Yaqub. Wato bai tabbata da cewa ‘ya'yan Annabi Yaqub ne, ma'ana ba su ne waɗannan ‘ya'ya ‘yan uwan Annabi Yusuf ba, a zurriya ce daga gidan Annabi Yaqub. Wannan shine abin da zahirin nassoshin Alƙur'ani suke tabbatarwa. Mai tambaya ta biyu ya ce, assalamu alaikum, don Allah malam ya ambata mana, malam ya ambata mana inda za a sami baitocin Makkiya da Madaniya. To, ma'ana yana tambaya ne game da baitocin da muka karanta a shekaran jiya. Na waɗannan baitoci suna cikin littafin Shehu Abdullahi ibn Fodiyo, wanda aka fi saninsa da Shehu Abdullahi Gwandu. Littafinsa mai suna Alfara'idul Jalila Wasa'iqul Fawa'idul Jamila fi Ulumil Qur'an. Littafi ne game da ilmomin Alƙur'ani, ma'ana sciences na Alƙur'ani. Littafi ne na waƙe wanda ya rairayo shi daga littafin Al-Itqan, wanda asali littafin Al-Itqan rairaya ne na littafin Al-Burhan na Al-Imamu Zarkashi. Wannan Baitocin yana nan a cikin wannan littafi, ma'ana littafi ne ɗan cikin gida, littafi ne ɗan gida ba ɗan waje ba. Allah shi taimaka. Sai mai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara basira. Malam, ya halatta a ci naman ɓeran daji? An fahimci tambayar ku? To, malamai suna cewa ɓera ɓera ne, da ɓera da jaɓa da gafiya dukkansu jinsinsu guda ne. Ma'ana gafiya da ake kiranta da aljurza. Hadithin Muslim, hadithin Aisha, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi nuni zuwa ga halaccin kashe su, kuma Annabi ya kiraye su da fasikai. Malamai suka ce a ƙarƙashin haka cin waɗannan dabbobin bai halatta ba. Shi ne abin da mafi yawancin malamai suka tafi a kai, saboda Annabi ya yi umarni da a kashe su, kuma ya kiraye su da fasikai, ya haɗa da maciji da kunama da tsaka da hankaka. Annabi ya ce khamsun min ad-dawabi kulluhunna fasiqun yuqtalna fil hilli wal haram. Dabbobi biyar dukkan su fasikai ne, ana kashe su a cikin hil, wato a wajen harami, kuma ana kashe su a cikin harami, kuma ana kashe su ko da kana sanye da harami ko ba ka sanye da harami. To malamai sai suka ce la'akari da wannan hadisi da Annabi ya umarni da a kashe su, malamai sai suka ce cin waɗannan dabbobi, ɓera da gafiya da jaɓa, malamai suka ce bai halatta ba, tare da cewa an samu fatawa daga Imamu Malik game da cewa ya halatta, amma dai malamai sun ce mafi yawanci sun tafi akan bai halatta ba, ma'ana ba su daga cikin at-tayyibat. Hatta idan kai la'akari da abin da suke ta'amuli da shi, za ka je ka ga mafi yawancin gafiyoyi da ɓeraye a cikin shadda da masai da sokawi suke kwana, a nan suke rayuwa, a nan suke cin abinci. Idan kuwa har anguwa ya zan a cikinta akwai makabarta, za ka je ka tarar da gafiyoyi sukan huda kaburbuka suna cin naman mutane. Ban sani ba ko waɗanda suke ziyartar makabarta suna la'akari da haka. Za ka je ka tarar an rarike kabari, dabbobi sun shiga, gafiyoyi sun shiga suna cin naman mutane. To yanzu kaga ba wai halacci ko saɓani za ka hikaita ba a nan. Dukkan dabbar da ya zanta tabbata tana cin naman mutum, to wannan ta tsallake hukuncin jallala, babu hujja akan halaccin cinta. Ina fata an fahimta. Allah shi kiyaye. To sannan gashi mai tambaya ta gaba yake cewa bayan sallama da addu'a da fatan alkhairi, ya ce malam, tambaya ta ita ce, menene matsayin abin yankan da ya fizge bayan an yanka shi, ba a kama shi ba har sai da rai ya yi ajalinsa? Ma'ana dabba ce aka yanka sai ta ƙwace daga waɗanda suka yanka ta, sai ta gudu. Suka yi suka yi su kama ta, ba su kama ta ba har ta mutu a haka. Ya halatta a ci? Na'am, ya halatta a ci, don ta ƙwace daga ikonsu ne. Sun yi mata abin da shari'a ta umarce su da aikatawa, shine yanka. Ina fata an gane. Don haka ya halatta a ci. Allah Maɗaukakin sarki shi taimaka. A jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 4, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, yas'alunaka ma za uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibatu wama 'allamtum min al-jawarihi mukallibin tu'allimunahunna mimma 'allamakum Allah fakulu mimma amsakna 'alaykum wadhkuru isma Allah 'alayhi wattaqullaha inna Allah sari'ul hisab.
Ayar da ta bayyana mana hukunce-hukunce da ke da alaƙa da as-said, wato farauta, inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce sahabbanka suna tambayar ka game da me aka halatta musu. Allah sai ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ce musu an halatta muku at-tayyibat, dukkan wani abu mai tsarki wanda a cikinsa babu cutar da jiki, kuma babu cutar da hankali, babu cutarwa game da addini. An halatta muku dukkan jinsin at-tayyibat. To sannan an halatta muku dabbobin da dabbobinku na farauta suka farauto muku, suka kamo muku, dabbobin da kuke horar da su dabaru na farauta, kuke ilmantar da su daga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da ku. Allah ya ce ku ci daga abin da suka kama muku, amma in kun tashi sakin su, ko in sun kamo muku dabbobin, in kun tashi yankawa ko in kun tashi ci, ku ambaci sunan Allah. Allah ya ce ku ji tsoron Allah cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta muku, ya halatta muku, na daga wanda ya haramta muku, saboda lallai Allah mai gaggawan hisabi ne. A yau za mu tashi aya ta 5, ayar da Allah Maɗaukakin sarki ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم، والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان. ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم، والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان، ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. Allah Maɗaukakin sarki ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat, a yau ne na halatta muku at-tayyibat, ma'ana dukkan dangin abinci da abin sha da dukkan abubuwan da kuke mu'amala da su a rayuwa wanda yake mai tsarki mai tsafta. Allah ya ce a yau ne na halatta muku. Ma'ana sai ya zama ƙarfafa zance ne ga abin da ya gabata a aya ta 3, ayar da muka ɗauki tsawon lokaci muna tafsirinta, muna tattauna hukunce-hukunce da ke ƙarƙashinta, a inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun al-yawma akmaltu lakum dinakum. A yau ni na cika muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'mati, kuma na cika sa muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dina. To Allah sai ya ci gaba da cewa al-yawma uhilla lakum at-tayyibat, a yau ne na halatta muku dukkan at-tayyibat. Malamai suka ce at-tayyibat din Su ne dukkan abin da aka halatta ma musulmi ya ci ko ya sha ko ya sa ko ya ta'amuli da shi a rayuwa. Ma'ana, malamai suka ce wannan aya tana tabbatar da asali game da abubuwan da musulmi ke ta'amuli da shi na abinci da abin sha da sutura da al'amuran rayuwa halal ne. Don haka dukkan abin da yake at-tayyibat, kaga jinsin abinci ya shiga cikin at-tayyibat, sannan abin sha ya shiga cikin at-tayyibat, waɗanda suke da tsarki, babu cuta ko cutarwa a cikinsu. Allah ya ce na halatta muku at-tayyibat wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum, kuma abincin waɗanda aka bai wa littafi, Yahudu da Nasara, halal ne a gare ku. Wa ta'amukum hillul lahum, kuma abincinku halal ne a gare su. Malamai suka ce abinda ake nufi da at-ta'amu a nan shine dukkan jinsi na abin da aka saba ci, ma'ana suna ne, lafazi ne, kalma ce da take bayuwa ga dukkan abinci. Idan aka ce at-ta'am, to ya ɗauki dukkan abinci, wanda daga cikin nau'in abinci akwai azzaba'i, wato dabbobi da ake yankawa a ci. To sai malamai suka ce amma a nan ayar ta zo ne don ta keɓance yanka kaɗai, ma'ana yankan Ahlul kitabi. Don haka at-ta'amu a nan malamai suka ce ana nufin yanka na Ahlul kitabi, shine wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Suka ce wannan yana nufin khassun bizzaba'ihi inda kathirin min ahli al-ilmi bit-ta'wil, wurin mafi yawancin malaman tafsirin Alqur'ani, ka fara tun daga kan waɗanda suka fara rubuta tafsiri a cikin littattafai da isnadi, irin su al'imamu Ibnu Abi Hatim, irin su al'imamu Ibnu Jarir Tabari, da waɗanda suka riƙa ruwaitar tafsiri da isnadi a matsayin wani juz'i, wani ɓangare a cikin littattafansu, irin su al'imamu Bukhari, irin su al'imamu Muslim da makamantansu. Abinda suka tafi suka ruwaito na abinda ake kira da, wato suka tafi akan ma'ana ta at-ta'amu a nan, wato ya keɓanci yankan Ahlul kitabi. Ma'ana shine abinda jumhurin malaman tafsiri suka tafi akai, shine a taƙaice ma'anar at-ta'am akan zaba'ihu ahlul kitab, ma'ana dabbobi da Yahudu da Nasara suke yankawa. Ma'ana ba Yahude ko Kirista, Nasara, ya yanka sa ko ya yanka raƙumi ko ya yanka akuya ko tinkiya. Ina hukuncin wannan yankan? Sai malaman tafsiri mafi yawanci suka ce abinda wannan ayar take nufi da ta'am shine yankan Ahlul kitabi halal ne a gare ku, ku musulmi ku ci. Shine ma'anar wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum. Mun fahimta jama'a? Don haka sai ya zama adafi ne akan abin da ya gabata, tunda abin da ya gabata cewa Allah ya al-yawma uhilla lakum at-tayyibat, a yau aka halatta muku at-tayyibat, wa ta'amul ladina utul kitab, sai ka ce wa uhilla lakum wa kadhalika ta'amu alladhina utul kitab, ta'amuhum dhaba'ihuhum, wato dabbobin da suke yankawa halal ne a gare ku ku ci. Wa ta'amukum, haka nan yankanku, hillul lahum, halal ne ga Ahlul kitabi su ci. Kun fahimci ayar ko? Wannan fassara da kaji malamai mafi yawanci sun tafi akan ta cewa at-ta'amu al-muradu bihi dhaba'ihu ahlil kitab, ma'ana dabbobi na yanka, shine mazhabin mafi yawancin malamai. In ka koma cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, zaka tarar babban sahabi Abu Darda da sahabi Ubadatu ibn Samit da babban malamin tafsiri habru hadhihi al-umma Abdullahi dan Abbas akan wannan fassara yake. Haka nan cikin tabi'ai al-Imam Zuhri da Rabi'a da al-Imam Sha'abi da Makhul Da tabi'i Ata ibn Abi Rabah, dukkan waɗannan malamai sun tafi akan cewa ta'amu alladhina utul kitaba al-muradu bihi dhaba'ihu ahli al-kitabi. Don haka malaman sai suka ce Kirista idan ya yanka, ko da ya ambaci sunan Annabi Isa, amincin Allah ya tabbata a gare shi, wannan yankan ya halatta ga musulmi ya ci. Suka ce idan ba Yahude ya zo yanka ya ambaci sunan Uzair, to ya halatta musulmi ya ci wannan yankan. Sai malamai suka ce wa zalika li annahum, saboda su Ahlul kitabi yadhbahuna ala milla, duk da cewa Ahlul kitabi ne, amma dai suna da addinin da suke danganta shi zuwa ga sama, zuwa ga Allah, duk da addinin ya gurɓace, addinin ya gurɓace, to amma in sun yi yanka ya halatta. Aka samu tabi'i a shi cewa yi kul min dhabihatin nasrani, ka ci yankan Kirista, wa in qala bismil masihi, ko da sa'ad da ya zo yankan cewa yayi da sunan Almasihu, ya ce li anna Allah jalla wa azza qad abaha dhaba'ihahum, saboda Allah mabuwayi da ɗaukaka ya halatta ma musulmi cin yankansu, wa qad alima ma yaquluna, Allah yana sanar da me suke faɗi na kafirci, amma tare da haka ya halatta ma musulmi cin yankansu. Mun fahimta jama'a? Don ta yi wani ya ce to ai kafirci suke faɗa, suna kiran sunan wani Allah ne, kuma ai mun karanta a aya ta 3 daga cikin jimillar abin da aka hana musulmi ya ci, aka haramta masa, wa ma uhilla li ghairi llahi bi, da kuma wa ma uhilla bihi li ghairi llah a wasu ayoyi, da faɗin Allah a cikin suratul an'am, wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi wa innahu lafisq wa inna ash-shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum lamushrikun. Yanzu waɗannan ayoyin dukkansu suna hana musulmi ya ci yankan abin da sa'ad da aka zo yanka shi aka faɗi sunan wani Allah. Zahirin ayoyin suna hana haka aiko? To amma kuma gashi nan Allah ya ce wa ta'amul ladina utul kitab. Mafi yawancin malaman tafsiri suka tafi akan ya halatta ka ci, har ma wasu suka yi tafsiri suka ce ko da kaji a sa'ad da ya zo yankan ya faɗi sunan wani wanda ba Allah ba. To yanzu ya za a yi a wafaka tsakanin waɗannan ayoyin? Malamai sai suka ce to ai ayoyin ma ba su cin karo balle a wafaka su, don ita waccan aya ta wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi aya ce a suratul an'am. Suratul an'am Makkiya ce, khitab ɗin da ke cikinta da mushrikai yake, wato mushrikul arab, mushrikai kafirai waɗanda san ba su ma yadda da Allah ba, kaɗai bautar gumaka suke. Don haka ayar an'am to da su take. To waɗannan ayoyin kuma fa, ayar da muka wuto a baya wa ma'uhilla li ghairillahi bih, malamai sai suka ce ita madaniya ce. To amma sai Allah madaukakin sarki ya keɓance banda yankan Ahlul kitabi, ma'ana sai ya zama ita ayar tana ɗauke da lafzi am, sai ya zama wannan ayar tana khassase ta. Ina fata mun fahimta. Wannan shine ƙa'ida da za ka bi wurin wafaka ayoyin ba tare da ka ɗauki ɗaya akan ta shafa ɗaya ba. Ba a tafiya zuwa ga ƙa'ida ta annasakh, a ce wannan aya wata ta shafe ta ko waccan wannan ta shafe ta, sai in ya zama ba a iya wafaka su, ba a iya haɗa su, a yi aiki da su, a ci moriyarsu gaba ɗaya. Ma'ana aljam'u aula min at-tarjih, wala yusaru ila an-naskhi illa inda ta'azzuri al-jam'i bayna al-adilla. Ba a tafiya zuwa ga an-naskhu, dan akwai malaman da suka tafi akan cewa wannan ayar ta shafe waccan.
To malamai sai suka ce ba a tafiya zuwa ga annasu illa inda ta'azzuri aljam'i bainal adilla. In kuwa ana iya haɗa tsakanin dalilai guda biyu, abin da ya fi dacewa a haɗa su, a karanta su, a fassara su, a fahimce su, a yi aiki da dukkaninsu. Shi ne i'malu ad-dalilaini aula min ihmali ko i'mali ahadihima. Ina fata mun fahimta. Don haka wannan aya tana tabbatar da halaccin cin yankan wato Ahlul kitabi. Shine gashi Allahu ya ce kul min dhabihati nasrani wa in qala bismi al-masih li anna Allah azza wa jal qad abaha dhaba'ihahum wa qad alima ma yaqulun. Asari ne wanda yake al-Imam Abdurrazzaq ya fitar da shi a Kitabul Musannaf. Wani malami mai suna Al-Qasim dan Mukhaymiratu ya ce kul min dhabihatihi, ka ci yankan Kirista, wa in qala bismi Jarjis, ko da sa'ad da ya zo yanka cewa yayi da sunan Jarjis, ya faɗi sunan ismu kanisatin lahu, ya kira sunan wata coci da suke bauta. Wannan magana ta cewa ya halatta a ci yankan Yahudu da Nasara a bisa wannan fassara, mala ya ce huwa qawlu Zuhri, ita ce maganar al-Imam Zuhri wa Rabi'ata da Rabi'a wa Sha'bi wa Makhul wa ruya an sahabiyaini Abi Darda'i wa Ubadah ibn Samit. Ma'ana dukkan waɗannan manyan malamai sun tafi akan halaccin cin yankan Ahlul kitabi. Ma'ana dabbobin da ake ci in Ahlul kitabi ya yanka to ya halatta kai musulmi ka ci. Wa qalat ta'ifatun, wasu malamai sai suka ce a idza sami'ta alkitabiyya yusammi ghayra ismi Allah azza wa jal fala ta'kul. Wa qala bi hadha min as-sahabati Ali wa Aisha wa Ibn Umar, wa huwa qawlu Tawus wal Hasan mutamassikina biqawlihi ta'ala wa la ta'kulu mimma lam yuzkar ismu Allah alayhi wa innahu lafisq. Kun ji su kuma waɗannan malamai sai suka ce a'a, in ya faɗi sunan wani Allah kada ka ci. Sai suka tafi akan zahirin waccan aya ta Suratul An'am. Wa qala Malikun, shi ko Imamu Malik sai ya ce akrahu zalika, ni dai ina kyaman na ci yankan Ahlul kitabi, wa lam yuharrimhu, amma bai ce haramun ba. Wannan yana daga cikin taka tsantsan ɗin malaman salaf. Idan suna da ƙaiƙayi game da abu to kai tsaye ba su cewa halal, kuma ba su zafin kai su haramta, ba sa yin zafin kai. Sai ce shi dai ya kyamaci ci, amma bai ce haramun ba. Ina fata mun fahimta. Wannan yana daga cikin ƙa'ida da ya wajaba musulmi, musamman ɗaliban ilimi, su saba da ita gurin at-ta'amulu bainan nusus, wato ta'amuli da nasoshi na addini. Allah ka samu dace. Kamar yadda na ce, mafi yawancin malamai sun tafi akan halaccin cin yankan ahlul kitab, ‘yan kaɗan ne wato suka tafi akan akasin haka. Malamai kuma sun ba su amsa game da ayar da suka yi riko da ita. Malamai suna cewa at-ta'am iri biyu ne kai tsaye. Akwai abincin da babu sina'a ta ɗan adam, ma'ana tasirin aikin ɗan adam a cikinsa, kamar nau'in hatsi da kayan noma da sauransu. Idan irin wannan abincin ya zo daga kowane mutum, musulmi ne ko Ahlul kitabi ko bamajushi ko mushriki, to ya halatta ka ci. Ma'ana sai wanda ba musulmi bai kawo maka hatsi, to hatsi ai ba dabba ce ta yanka ba, ya halatta ka ci. To sannan suka ce akwai nau'in abincin da yake akwai sina'a, akwai tasirin aikin ɗan adam, kamar yankan dabbobi. To sai malamai suka ce idan waɗannan dabbobin Ahlul kitabi ne suka yanka, to nassin Qur'ani a bisa fassarar mafi yawancin malaman tafsiri sun tafi akan ya halatta. Amma idan yankan kafiri ne wanda ba bakitabe ba, tsantsar mushriki wanda ba bakitabe ba, ma'ana ka ce ba majushi mai bautar wuta ko.
Ko kuma wanda san bai yadda da wani addini ba, bai yadda da Allah ba. Malamai suka ce wannan dukkan malamai sun haɗu akan bai halatta ka ci yankan shi ba, ayyan man kana. Don haka in dai ba yanka ne na Yahudu da Nasara ba, to kai musulmi bai halatta ka ci ba. Wasu malamai suna shigar da wasu jinsi na Kiristoci waɗanda ake kiransu da Nasara Bani Taghlib. Wasu malamai suna cewa su, amma dai mafi yawancin malamai sun tafi akan dukkan wanda ba musulmi ba, in dai ba kitabe ne, ma'ana asalin ba kitabe da wanda ya shiga addinin, to hukuncin yankansu ga musulmi ya halatta, ma'ana in yi yanka ya halatta a ci. To sannan Allah ya ce wa ta'amukum hillul lahum, haka nan abincinku, yankanku halal ne a gare su, su masu ci. To yanzu wannan ayar ta warware mana wata tarka-tarka a ilimi da matsala da za ka ji duk shekara. Idan shekara ta kewayo, za ka ji ana yawaita fatawoyi da maganganu da tambayoyi game da ina hukuncin cin abincin Kirista na Kirsimeti. Waɗanda suke cewa halal sai su jawo wannan ayar su ce Allah ya ce wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Sai su ce gashi Allah ya ce abincin su halal ne ku ci, naku halal ne su ci. Yanzu wannan bayanan da muka yi zai baka, zai wayar maka da kai cewa at-ta'amu a nan ana nufin khassun ne bidhaba'ih, wato ya keɓanci dabbobi ne na yanka. Ko kun fahimta jama'a? Ma'ana dilalar da ke cikin ayar, dilalar ayar dabbobi na yanka, wato kuskure ne da mutane su ke yi, sai su ƙudurce wani abu, sai su ɗauki wannan abin da suka ƙudurce sai su liƙa ma wani lafazi daga cikin lafazin ayar Alƙur'ani ko hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka dilala da ke cikin ayar da hujja da ake da ita cewa ai an ce ta'amu, ta'amu a nan ba abincin mutlaqan ba, ana nufin dabbobi na yanka. Kun fahimta jama'a? Dabbobi na yanka. Don haka ya halatta ku ci dabbobi na yanka da su suka yanka. Wa ta'amukum hillul lahum, kuma abincinku halal ne a gare su. Wal muhsanatu minal mu'minati, sannan Allah ya halatta muku auren al muhsanatu. Nan ma atafi ne akan abin da ya gabata, wato haɗa hukunci ne. Shi yasa lafazin ya zo da arrafu wal muhsanatu, ai Allah ya halatta muku ko an halatta muku auren al muhsanat. To su wane ne al muhsanat? Malamai suka ce su ne al hara'ir al afa'if, wato mata masu ‘yanci waɗanda ba bayi ba, musulmi, muminai, sannan waɗanda suke masu tsare mutuncinsu ba mazinata ba. Wannan shine ma'anar al-muhsanat. Wannan kalmar mun gabatar da fassara ma'anarta da saɓani da malamai suka yi game da me kalmar take nufi a farkon tafsirin Suratul Nisa, ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin sarki wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum. Don haka al muhsanatu a nan kalmar tana nufin mata ‘ya'ya waɗanda suke ba bayi ba. In an ce ‘ya ana nufin wacce take alhurra, ‘ya wacce take ba baiwa ba, mumina, ‘ya wacce take ba baiwa ba kuma wacce ta kame mutuncinta, ba mazinaciya ba, ma'ana mutumiyar kirki, ‘ya ba baiwa ba, wacce take mumina. To Allah ya halatta muku, kamar ka ce Allah ya halatta muku auren mata waɗanda suke ‘ya'ya ba bayi ba, sannan waɗanda suke da mutunci ba waɗanda suke marasa mutunci ‘yan iska mazinata ba. Allah ya halatta muku kwa iya aurensu, ko ka auri ɗaya, ko ka auri biyu, ko ka auri uku, ko ka auri huɗu, duka ya halatta.
Allah ya halatta muku, su ne al-muhsanatu minal mu'minati. Allah ya halatta muku auren mata waɗanda suke ‘'ya'ya ba bayi ba, waɗanda suke masu mutunci ba ‘'yan iska ba, minal mu'minati, daga cikin ‘'ya'ya mata, ‘ya'yan muminai, ma'ana muminai, mumina ce ita musulma mai mutunci kuma ‘ya ba baiwa ba, to Allah ya halatta maka ka aura. Ina fata mun fahimta. Wannan kaga ya zo da ma'anar al-muhsanatu a nan al-hara'ir al-afa'if ko al-hara'ir al-afifat. Amma a can suratul nisa, Allah Maɗaukakin sarki da ya ce wal muhsanatu minal mu'minati, ma'ana daga cikin jimillar matayen da Allah Maɗaukakin sarki ya hana a aura, tunda ayoyin sun zo ne ƙarƙashin bayani game da waɗanda bai halatta musulmi ya aura ba, tun daga kan wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf, har zuwa aya ta gaba hurrimat alaikum ummahatukum, har zuwa ƙarken ayar, zuwa aya ta gaba wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minan nisa. Allah ya haramta ku auri al muhsanat. Malamai suka ce al muhsanat, kamar yadda tafsirin ya zo daga sahabi Abdullahi dan Abbas, tafsirin na a cikin Bukhari, cewa su ne al mutazawwijat, ma'ana matan da suka tsare kansu ta fuskar aure, ka ce matar aure, ma'ana haramun ne ka auri matar da take da aure, ma'ana tana da aurenta ka je kuma ka aure ta, wannan haramun ne. To kaga al-muhsanatu a can ma'anarsa kaɗan daban da al-muhsanatu a nan. Ina fata mun fahimta. Wannan yana daga cikin kalmomin da sun zo a Ƙur'ani amma da ma'anoni daban-daban. Kaga a farkon can matan aure al-muhsanat minan nisa, nan kuma fa al-muhsanat su ne ‘ya'ya ba bayi ba, kamammu masu mutunci ba mutanen banza ba. To sannan a waccan aya ta suratul nisa, Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa kitaballahi alaikum wa uhilla lakum wa ahalla lakum ma wara'a dhalikum an tabtaghu bi amwalikum muhsinina ghayra musafihin famastamta'tum bihi minhunna fankihuhunna bi'izni ahlihinna wa atuhunna ujurahunna bil ma'rufi muhsanatin ghayra musafihatin wala muttakhidhati akhdan fa idha uhsinna, sai aka Allah ya ƙara dawo da lafazin, idan suka tsare kansu ta fuskar aure. Don haka a nan al-ihsan shine aure. Wannan yayi daidai da lafazin hadisin al-Imam an-Nasa'i, hadisi ingantacce da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lafazinsa yake cewa jinin mutum musulmi baya halatta sai da ɗayan abu uku. La yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalathin. Lafazin al-Imam an-Nasa'i sai ya ce zina ba'da ihsanin. Zina ba'da ihsanin shine mutumin da ya zina bayan yana da ihsan, wato ya kange kanshi ta hanyar aure, yana da aure. Kaga al-ihsanu a nan shine aure. Ina fata mun fahimta. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce wal muhsanatu minal mu'minati, Allah ya halatta muku auren ‘ya'ya mata waɗanda ba bayi ba, masu mutunci, masu kamun kai, waɗanda ba mazinata mutanen banza ba. Wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba, sannan an halatta muku auren mata ‘ya'ya waɗanda suke tsare da mutuncinsu ba ‘yan iska mazinata ba, minal ladhina utul kitaba, daga cikin waɗanda aka ba su littafi, wato daga cikin Yahudu da Nasara. To kaga nan al-muhsanatu minal mu'minati da al-muhsanatu minal ladhina utul kitaba ana nufin ‘ya'ya Ba bayi ba, masu mutunci waɗanda ba mazinata ba, sawa'un musulma ce mumina, ya halatta ka aura, Allah ya halatta maka. Ba kitabiya ce, ya halatta ka aura, Allah ya halatta maka. Shi ne ma'anar ayar, ina fata mun fahimta. Ma'ana Allah ya halatta muku ‘ya'ya mata waɗanda suke muminai, ba bayi ba, ba mazinata ba, su ne alhara'irul afifat, alhara'irul afa'if min almu'minat, ma'ana wacce kuka haɗa addini ɗaya da ita. To sannan wal muhsanatu, sannan Allah ya halatta muku auren alhara'irul afa'if, ‘ya'ya mata waɗanda ba bayi ba, sannan waɗanda suke tsararru, suka tsare mutuncinsu, min alladhina utul kitaba, daga cikin waɗanda Allah ya ba su littafi, waɗanda aka bai wa littafi. Ma'ana ya halatta in har ta kame kanta, bata zama mazinaciya ba, ya ce ba baiwa ba, kai musulmi ya halatta ka aure ta, sawa'un musulma ce ‘yar uwarka minal mu'minati kenan, ko kuwa a'a ba kitabiya ce, minal ladina utul kitaba kenan. Ina fata mun fahimta. Sai ya zama wannan ayar gabarta wato tafsisi ne ga ayar da ke cikin Suratul Baqara da muka karanta, da Allah ya ce wala tankihul mushrikati hatta yu'minna wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Wato sai ya zama ana nufin ayar ta hana auren mushrika tsantsa banda bakitabiya. Ina fata mun fahimta. Ma'ana bakitabiya ta fita daga cikin wancan umumi da wancan itlaqi da wannan aya ta cikin Suratul Ma'ida. Ina fata jama'a muna fahimta. Don haka a ƙarƙashin haka, in har ya ce ba baiwa ba, don an hana musulmi ya auri baiwa wacce take ba musulma ba, wannan dukkan malamai sun tafi akan bai halatta ba a bisa fassarar al-muhsanat al-hara'irul afa'if, wacce take ya ba baiwa ba. To amma idan musulma ce amma baiwa, to Suratul Nisa'i ta bayyana halaccin aurenta da sharuɗa. Idan ba ku manta ba, sharaɗin farko Allah ya ce fankihuhunna bi idni ahlihinna, ku aure su da izinin iyalinsu. Ma'ana baiwa ce, to ka aure ta da izinin mai gidanta da ya mallake ta. Sharaɗi na farko kenan, fankihuhunna bi idni ahlihin. Sharaɗi na biyu, wa atuhunna ujurahun, ku ba su sadakinsu. Ujuru a nan shine muhur, wato sadaki, maharu, ku ba su sadakinsu. Sharaɗi na biyu, muhsinina muhsanatin, sannan ya zama su bayin ya zan katangaggu daga zina, daga alfasha, ghaira musafihatin, ba masu zina ba, dan as-sifahu shine az-zina, ba mazinata ba, waɗanda suka tsare mutuncinsu, zina wacce take a fili, ba mazinata ba. Wala muttakhidati akhdan, ba kuma waɗanda suka riki wato wani namiji da yake zina da su, wato suke zaman dadiro da shi ba. Asali shi da muttakhidati akhdan, wato akhilla yaznuna bihinna, ma'ana ba wai ta mai da kanta matar wani ba ta hanyar aure ba, ana zaman dadiro. Allah ya ce to kada ku aure irin waɗannan. Don haka larura takan halatta musulmi ya auri baiwa amma ta zama musulma. Idan ta zama ba musulma ba, baki tabiya, malamai sun tafi akan bai halatta ka aure ta ba. To an ce maka baiwa musulma ma a larura ne za ka aure ta? A larura ne za ka aure ta. Malamai suka ce a larura ne za ka aure ta saboda kada 'ya'yanka su zama bayi. Don in ka auri baiwa 'ya'yanka bayi ne. Ina fata mun fahimta. Shi yasa hatta sharaɗin Allah ya sanya kafin ka tafi ka auri baiwa musulma baiwa, to sai in baka da kuɗin da za ka auri 'ya mai ‘yanci musulma. Wa man lam yastati' minkum tawlan an yankiha al-muhsanati al-mu'minati Famimma malakat aymanukum min fatayatikumul mu'minat wallahu a'lamu bi imanikum ba'dukum min ba'dhin fankihuhunna bi idni ahlihinna, har zuwa ƙarshen aya. Don haka wannan ayar, jama'a, tana bayyana halaccin musulmi ya auri musulma 'yar uwarshi, amma mai mutunci, ba mazinaciya ba. Sannan ya auri ahlul kitabi mace ya ba baiwa ba. Sannan ya zama wacce ta tsare mutuncinta, ba mazinaciya ba. Shine ma'anar wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladina utul kitaba. Sharaɗin halaccin ku aure su, Allah ya ce idza ataytumuhunna ujurahun, da sharaɗi idan kun ba su sadakinsu. Idan kun ba su sadakinsu. Ujuru a nan jam'i ne na ajuru, ma'anarsa ɗaya da almaharu. Almaharu shine sadaki, dukiya da ake baiwa mace sa'ad da za a aure ta. Don haka sharaɗin halaccin ku aure su sai kun ba su sadakinsu. Don haka wannan shine abin da yake daidai game da fassarar ujur, shine muhur. An fahimta? Kamar yadda a cikin Suratun Nisa Allah Maɗaukakin sarki ya ce famastamta'tum bihi minhun fa'atuhunna ujurahunna bil ma'ruf. Dukkan matan da kuka aure su kuka ji daɗin zama da su, to ku ɗauki sadakinsu ku ba su. Don haka ma'anar ayar a can tana nufin sadaki da kai kake bai wa mace sa'ad da za ka aure ta. Haka nan ma ana nufin sadaki, ba wai lada ba. Kun fahimta? Don an samu 'yan Shi'a suna hujja da waɗannan ayoyin, musamman ayar Suratun Nisa'i, game da halatta auren mutu'a. Sai su ce gashi ai Allah ya ce famastamta'tum bihi, ai daga almut'atu ne, kuma gashi Allah ya ce fa'atuhunna ujurahunna. Dan haka idan kuka yi musu auren mutu'a, to sai ku ɗauki ladan su ku ba su. Sai a ce a'a, ujur bi ma'anar muhur shine sadaki da ake bai wa mace sa'ad da za a aure ta. Na fata mun fahimta. Kaga wannan shine, sai ka mai da waɗannan ayoyin zuwa ayar farko a Suratul Nisa, wa atun nisa sadaqatihinna nihla. Ku bai wa mata sadakin da kuka ba su, wato sadakin aurensu, bisa ga daɗin rai, ɗauki sadakin su ku ba su. To kaga idan ma waɗannan ayoyin a gurin ka kai ɗan Shi'a sun zame maka mutashabihi, dama Allah ya ce wa ukharu mutashabihat, ko sun zama mutashabihi da kake ganin suna halatta mutu'a. To ƙa'ida kai mumini, Allah ya ce ka mai da mutashabihi zuwa ga muhkami, raddul mutashabihat ila al-muhkamat. Dan haka ka bar mutashabihat ko ka mai da su zuwa ga muhkamat. Kaga sai ya zama fa'ammal ladina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha. Waɗanda suke da karkata a cikin zukatansu sai su bibiyi ayoyi mutashabihi. Don haka muhur a nan, ujur a nan bi ma'anar muhur. Ina fata mun fahimta. Wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba idza ataytumuhunna ujurahunna, idan kuka ba su sadakin aurensu. Ataytumuhunna ay a'taytumuhunna. Al-ita'u al-i'ta shine bayarwa. Don haka wannan yana nuna wato yana daga cikin rukunai na aure sadaki. Sadaki kuma haƙƙi ne na mace, ba haƙƙi ne na alwalinta ba, ma'ana haƙƙi ne na nata a ɗauka a bata. In an yi mata siyayya da shi ya halatta, amma dai a ɗauki sadakinta a bata, to wannan haƙƙinta ne, ba haƙƙin mahaifinta ko waliyinta ba. Allah Maɗaukakin sarki ce muhsinina, ku mazajen kuna masu tsare kanku, ghaira musafihina, ba waɗanda wato suke mazinata ba. Kamar yadda na ce as-sifahu shine az-zina, as-sifah az-zina. Muhsinina, Wato hal ne na ku mazan, za ku aure su don ku katange kanku daga zina, don ku tsare mutuncinku, ghaira musafihina, ba wai za ku riƙe su a matsayin zaman daduro ba, a za ku aure su ne, ba aje su za ku yi kuna saduwa da su, kuna zina da su ba tare da aure ba. Kun fahimta jama'a? Muhsinina ghaira musafihin, muhsinina ghaira musafihin. Shi yasa wannan da ayoyi makamantan wannan jama'a Qur'ani suna tabbatar da duk yadda za a yi aure ya fi zina, duk yadda za a yi aure gaba yake da zina. To amma yau muna wata irin rayuwar da jama'a tunani da tarbiyyar mutane ta lalace. Akwai waɗanda suna ganin ya fi sauƙi ya yi zina da ya je ya yi aure, don suna ganin aure liability, nauyi ne, wahala ne, ɗawainiya ce, hidima ce. To amma in mutum ya tafi ya je ya zina shi ke. A yau akwai matan da suke ganin da mazajensu su ƙaro aure, gwanda mazajen su tafi su yi ta zina a waje, su riƙi dadiro a waje suna zina fiye da a kawo ta gida. Don haka a gurinta da a kawo mata abokiyar zama, gwanda ya tafi ta zina a waje. Har ma ana karin magana sai ka ji ana cewa wai ƙazantar da baka gani ba tsafta ce. Ma'ana ba za a kawo mata wata ta sharing alherai na rayuwa da take samu a gurin mijinta tare da wata ba. To kaga wannan sai ya zama akwai nau'i na hassada. Don haka duk yadda za a yi jama'a, aure ya fi zina. Muhsinina, ana yin aure ne bi qasdil ihsan jama'a. Ana aure ne don a tsare kai daga rashin mutunci da zina da alfashi. Don haka idan har ka san cewa kana da sha'awa mai ƙarfi, don haka kan ka gama digiri, kan ka gama ginin gida, kan kai kaza, za ka iya afkawa cikin zina. Malamai suka ce ko ajalan ne ka je ka yi aure, ko ajalan ne ka je ka yi aure. Ina fata jama'a mun fahimta. Muhsinina ghayra musafihin. Malamai suka ce hali na su mazajen za su aure matan don su kange kansu, su tsare mutuncinsu, su zauna da su a zama na aure ba zama na zina ba. Allah Maɗaukakin sarki ce wala muttakhidhi akhdan, kuma ba su riƙe su a matsayin dadiro da suke zina da su a asarce ba. Asali muttakhidhi akhdan ɗin misalin haka shine zaka tarar mutum yana da mutunci, amma matar shi a gida ta fitine shi, ta hana shi ƙara aure, kuma yana da buƙata, kuma yana da hali, kuma yana da sha'awa. Don haka shikenan sai ya haƙura, amma sai ya riƙi wata a waje, ya kama mata hotel, ya riƙa ɗaukar nauyinta, yana zina da ita ba ta hanyar aure ba, zina a asirce. To wannan shine ma'anar muttakhidhi akhdan, ma'ana ya zama kun kange kanku ta hanyar aure ba tare da kuna zina da su ba, zina a bayyane, sannan kuma ba tare da kun riƙe su a matsayin dadiro ba, ma'ana ba kun mai da su kun zaunar da su suna zaman ku kuna saduwa da su ba. Wannan ko kaɗan bai halatta a musulunci ba jama'a. Ina fata mun fahimta. Muhsanatun wal muhsanatu minal mu'minina wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba idza ataytumuhunna ujurahunna. Allah ya ce idan kuka ba su sadakinsu. Na faɗa mana almuhur shine as-sadaq, ko ujurahunna shine almuhur ko as-sadaq. Allah ya ce muhsinina, kuna masu kange kanku da tsare mutuncinku ba ta hanyar zina ba, wala muttakhidhi akhdan, ba kuma kun riƙe su a matsayin zaman dadiro ba. Allah madaukakin sarki ce wa man yakfur bil imani, wanda duk ya kafirce wa imani da Allah, Wanda duk ya kafirce wa imani da Allah, ya ƙi yadda da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallama na shari'a da waɗancan hukunce-hukunce da aka yi ta bayyanawa a baya, Allah Maɗaukakin sarki ya ce faqad habita amalu, haƙiƙa ayyukansa duka sun lalace. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, kuma yana daga cikin masu hasara a lahira. Wato yana daga cikin abubuwan da ke lalatawa mumini aikinsa shine ƙin yin imani da Allah. Ma'ana adamul iman, rashin imani da Allah, kafircewa Allah yana daga cikin abin da ke lalatawa mutum ayyukansa. In ka so ka ce shirka ga Allah. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce walaƙad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk. Annabi ya ce, Allah Maɗaukakin sarki ya ce haƙiƙa an maka wahayi kuma an yi ma waɗanda suka gabace ka wahayi, matuƙar za ka yi shirka to ayyukanka za su lalace. Wato shirka na lalata ayyukan mutum. A cikin suratul an'am Allah ya lissafo annabawa, daga ƙarshe Allah ya ce walau ashraku, da za su yi shirka la habita anhum ma kanu ya'malun, da duk ayyukan da suka yi sai sun lalace. Don haka shirka na lalata ayyuka, dukkan aiki, duk yawan shi, duk daɗewa a cikin shi, idan mutum ya yi shirka, wannan shirkar sai ta lalata masa ayyuka, sai waye gari cikin masu hasara. Don haka kafircewa Allah yana lalata dukkan ayyukan bawa. Kafircewa Allah rashin yadda da Allah. Ma'ana imani da Allah yana ɗauke da abu huɗu da malamai suke ambatawa. Ka yadda akwai Allah, sannan ka yadda da rububiyar Allah. Allah shi ya halitta, shi ya kowa, shi ya komi, shi ke da iko akan kowa da komi. Sannan ka yadda da uluhiyyar Allah, wato shi kaɗai ake bautatawa. To sannan ka yadda da sunayen Allah da sifofin Allah. To sannan ka yadda da waɗannan usul ɗin na imani guda shida: al'imanu billah, imani da Allah, imani da mala'ikun Allah, imani da littattafan Allah, imani da manzannin Allah, imani da ƙaddara ta alkhairi ko sharri, da imani da tashin alƙiyama. To wanda duk ya kafirce ma waɗannan, ya kafirce wa annabawa, ya kafirce wa Allah, ya kafirce wa duk abin da aka saukar wa annabawa na shari'a da shiriya, Allah ya ce to haƙiƙa ayyukansa sun lalace. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, kuma zai waye gari a lahira yana daga cikin masu hasara. Allah ka tsare mu daga hasara a lahira. Wannan aya jama'a ta bayyana mana halaccin cin at-tayyibat. Ƙa'ida ce asali game da abinci, halal ne sai abin da shari'a ta haramta. To sannan wannan aya ta tabbatar mana da halaccin yankan ahlul kitab. Sannan ayar ta tabbatar da halaccin aure, mutum ya auri mumina musulma mai mutunci ba mara mutunci ba. Sannan ayar ta tabbatar da halaccin musulmi ya iya auren Ahlul kitabi, ya ba baiwa ba, mai mutunci ba mara mutunci mazinaciya ba. To sannan ta sanya sharaɗin wannan aure ya zan an ba da sadaki, ya zan manufar don a tsare kai daga zina, a kiyaye mutunci. To sannan ayar ta tabbatar da daga cikin ayyukan da ke lalata wato ayyukan bawa ya wayi gari cikin hasara akwai kafirci. Allah ka tsare mana imaninmu, Allah ka kange mu, ka nisanta mu daga kafirci. Ana min isharar lokaci yayi, nan za mu kwana sai mako sai gobe in Allah ya kai mu, sai mu tashi aya ta 6, ayar da malamai suka fi saninta da ayatul wudu, ayar da tana daga cikin ayatul ahkam. Allah Maɗaukakin sarki ka shiryar da mu.
Allah, muna roƙonka ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa malamanmu. Ya Allah, muna roƙonka ka ji kan magabatanmu, ka sanya albarka a rayuwarmu, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ya Allah, muna roƙonka abin da ya dame mu, Allah ka yaye mana. Ya Allah, muna roƙonka duk abin da ya gagare mu, Allah ka iya mana. Ya Allah, muna roƙonka ka zaunar da ƙasar mu lafiya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام.